Jama'a, a cikin ƙabilu na arewacin Najeriya, wata ƙabila ce take da irin wannan tsagun fuskar? Ka rubuta mu a ƙasan comment. Sannan kuma ga wata dama ta zo da za ki samu jari ko za ka samu jarin kuɗi har na ₦800,000 zuwa ₦3 miliyan kyauta ba tare da ka sa ko sisi ba. Abin da ake bukata ka yi ba komai bane ba, kawai wannan bishiya ake so ka zo ka latsa. Ma'ana ka zo ka yi liking sau ɗaya a rana. Idan ka yi liking yanzu, ba za ka ƙara yi ba sai kuma gobe kamar yanzu. Wannan shine kawai abin da ake bukata kai. So a cikin wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka yi komai da komai da yadda za ka yi wannan. Kuma abin da nake son ƙara sanar da mutane shine wannan wani project ne da ya fito da ƙasar South Korea. Daga ina? Ƙasar South Korea. Kakka yadda da abin da nake faɗa har sai ka je kai ma ka bincika. Kun gane? Kuma yadda kaga ana yin chatting a WhatsApp, shi ma haka ake yin chatting. Yau amma sai dai shi bambancin shi da WhatsApp, WhatsApp ba a tara coins. To wannan ana tara coins. Kamar yadda kaga ana ba da kyautar coins a TikTok. Ko su zaki, su wula, su maye, wannan ana sai da ya zama kuɗi. To shi ma wannan haka ne. So zan nuna maka yadda zaka tara wannan coins ɗin da kuma yadda zaka canja shi zuwa dala, daga dala kuma ka canja shi zuwa naira ko sefa. Ka bi na cikin wannan bidiyon. Ko ka tafi cikin Play Store ka je ka rubuta wannan suna. Idan ka rubuta wannan sunan na Berry, gashi nan Berry Chat. So in kai downloading ɗin shi, a screenshot na farko zai nuna maka wani rubuce-rubuce, gashi nan a ƙasa an sa OK. To ka taɓa wannan OK ɗin. Screenshot na biyu ka taɓa allowed. Screenshot na uku ka danna continue with Google. Screenshot na huɗu ka sa email ɗinka. Screenshot na biyar ka danna agree. Screenshot na shida ka sa sunanka. Amma ka sani ko ki sani, asalin sunan da ke cikin ID card. Kaka sa nickname. Sunanka da ke, domin akwai KYC da za a tantance mutum a tabbatar da kai mutum ne. Sai screenshot na bakwai, to anan wadan ka sa suna kowane iri ne. Suna haɗe da number. A misali sunanka Tijjani, ila ba mamaki ana kiranka Kwaki. To sai ka rubuta Kwaki 3 ko Kwaki 4. Idan sunanki Hadiza ne, kila ana kiranki da suna a wannan Ƙazama, sai ka rubuta Ƙazama 3 ko 5 ko suna dai kowane irin suna ne haɗe da number. So sai lamba 8 a can sama ka danna all agree, a ƙasa ka danna agree. A sama ka danna all agree, a ƙasa ka danna agree. Sai screenshot na ƙarshe, na tara kenan, aka ce ka sa sunan wanda ya gayyace ka. To sunana za ka sa Cizo 12, ma'ana Cizo 12. C ɗin farko babban letter za ka rubuta. Yawwa, Cizo 12 shine abin da za ka rubuta. Amma fa in ka san ba za ka ringa taɓa wannan bishiyar ba, to ka sa sunana. Saboda mutane zan kawo abin da mutum zai samu kuɗi, kaga mutum ya buɗe kuma baya yin abin da na ce. Ƙarshe kaga mutum ya zo yana zagi yana cewa ni maƙaryaci ne, na bashi wahala. A'a, in dai ka san ba za ka yi abin da na ce ba, to kan ma ka buɗe. Domin in baka tara coins ba, ba za ka samu kuɗi ba. Iya tara coins ɗinka, iya tara dala ka, iya tara dala ka, iya tara naira ko sefa ɗinka. Wannan shine magana gaskiya. In dai ka san ba za ka buɗe ba, to nemi sunan wani ka sa, kar ka zo ka sai ka ce ko ka za ni na gama wahala na tara abuna ka ja mun a kulle mun account ɗina. A'a, wannan ni taimako nake yi. So wannan shine abin da za ka yi. Wannan bishiyar ita kaɗai ko ake so ka latsa, in ka danna ba za ka ƙara danna ba sai kuma gobe kamar yanzu. Ka danna bishiyar nan zai nuna maka Berry, ka ƙara danna Berry, sai wajen lucky box gashi na kana gani wannan akwatin nan sun fito ana bada coins, a ce ka danna ka kalli talla ad na sakanni kaɗan na one second, bai ma kai one second ba, za a baka coins. Wannan shine a ƙarshe abin da za ka yi kenan. Sai kuma wanda ya san yayi project na Interlink. Interlink suna nan sun ba kowa dama ya KYC kai migration coins ɗinka. Akwai masu siya, suna siya abin burutu kafin a yi launching, private launching da suka ce za su yi. So wani ma za ga ya sai da nashi miliyan 1, wani 200,000, wani 300,000. Amma ni wannan ba aiki na bane ba. In kaga za ka saida wa 'yan burutu ka saida musu. In za ka jira kuma a yi mainnet da kai to ya fito da daraja, to kai kaga dama. Wani ya sai da nashi 200,000, 300,000. So wannan ra'ayin kanka ne, ni ba zan ce ga abin da za ka yi ba. Ni aiki na dai in kawo maka yadda za ka yi da kuma yadda za ka mai da abinka zuwa kuɗi na yi. So in baka yi KYC ba, tafi YouTube ka rubuta yadda ake KYC na Interlink. Ka tabbatar da ka yi KYC. Ka kalli bidiyo a YouTube. Yawwa, kai migration shi ma ka rubuta yadda ake migration da yadda ake converting. Duka akwai bidiyo suna nan nasa, ba ma nawa ba, za ka ga na mutane da yawa, sai ka zaɓi wanda za ka kalla. Jama'a, dan girman Allah ku share din wannan abun. Me yasa nace ku share din wannan abun? Akwai wanda yayi Interlink bai zo ya sai da kayan shi ba. Ƙarshe ya zo na ga gobe in kawo wani abu ya ce ba zai ba, ko ya zo yana zagi na. Ku min share din wannan bidiyon dan Allah. Sannan kuma wannan da na ga muku dama ce da ƙasar South Korea, in kana buƙatar jari ga dama ta zo. Domin na san mutanen mu ba sa son aiki. Ba sai ka je ka shiga kidnapping ba ko ka yi sata ba. Ga dama da zaka samu kuɗi da wayarka. Sai an jima.